Rana ta farko ta ayyamu tashriq. Rana da ta gabata ita ce ranar sallah, ita ce yawmul hajjil akbar, ita ce rana mafi girma ta ainihin hajji. To rana ta biyu ita ce take kasancewa kuma ranar farko daga cikin ayyamu tashriq. Ibadojin da ake a ayyamu tashriq, rana ta farko wato bayan sallah da kwana ɗaya, za a ɗibi tsakoyi guda 21. Waɗannan tsakoyi guda 21 za a ainihin je a jefi jamratu al'ula ko al-sughra da aljamratul wusta da kuma aljamratul Aqaba. Waɗannan ainihin jimar, wato waɗannan wurare guda uku na jifan shaiɗan, ranar farko idan ka je za ka ainihin jefi waɗannan jamra da tsakuwa guda bakwai. Wato na ce ranar farko na nufin ranar farko daga cikin ayyamun tashriq. Idan ka jefe ta sai ka ɗan kauce kaɗan, bayan ka yi gaba sai ka yi hannun dama, ka je ka tsaya ka yi addu'a, ka daɗe kana addu'a a tsaye kana mai fuskantar Makka, wato kana mai fuskantar alƙibla. Rana ta biyu ko kuma kafin nan sai jamra ta biyu wadda za ka ainihin jefe ta da tsakonkwami guda bakwai. Ita kuma in ka jefe ta da tsakonkwami guda bakwai, madadin waccan an ce ka kaɗa ka yi dama ka yi addu'a, wannan kuma sai ka kaɗo daga hannun hagunta hagu, ka fuskanci alƙibla sai ka ainihin yi addu'a. Sannan sai ka tafi ka jefi jamra al'aqaba ko kuma alkubra da tsakoyi guda bakwai. Wannan jifa da za ka yi shi babu addu'a, babu tsayawa, sai ka wuce sai ka zagaya. To wannan jifan da ake yi na bayan sallah da kwana ɗaya da kwana biyu da kwana uku ga wanda ya so, bai halatta a yi shi ba kafin ainihin rana ta ainihin yi zawali. Ba komai, ku ƙyale su. Kafin rana ta zawali bai halatta a yi wannan jifan ba. Da haka duk wata fatawa da za a bayar to ta saba ma abin da ya zo a cikin sunna na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sai rana ta yi zawali ake jifa. Daga nan za a iya yin wannan jifa har yamma ga wanda bai sami ikon yi ba har dare. Yadda aka yi na ranar farko haka za a yi na rana ta biyu. Ga wanda ya so ya zauna kwana biyu, in yi wannan jifa sai ya bar Mina. Amma in ya sake rana ta biyu rana ta faɗi gare shi yana Mina, to kuma lallai sai ya kwana a Mina kwana na uku, ya yi jifa ga tsakon kwamin nan da tsakon kwami guda 21 ga wuraren jifa guda uku, sannan sai ya dawo da ainihin Makka, shikenan ya kammala ibadojin shi. Dangane da tawaful ifada, wasu mutane na yawan tambaya cewa ko ya halatta su jinkirta sai sun dawo Maka gaba ɗaya? Amsa ita ce bai halatta su jinkirta ba. Tawaful ifada a ranar sallah ake yin shi lallai lallai. In ku hakka jinkirta daga yin shi a ranar sallah, to sai dai ka zauna cikin ainihin kayanka na harami da kuma haramarka, akan cewa duk abin da ya halatta gare ka to ya dawo ya koma ya zama haramun, domin ka zama mai ainihin matsayin harama. Amma ka ci gaba da zama a Mina da kayanka na gida baka yi tawaful ifada ba, wannan ya saba ma abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi a cikin hadisin da al-Imam Ahmad da Abu Dauda suka ruwaito da isnadi ingantacce. Yayin da Alhaji ya ainihin gama zaman shi na Mina, to shikenan ya gama al'amura masu ainihin matuƙar muhimmanci na aikin hajji sun ƙare, sai fatan Allah ya karɓa mishi. Sai dai za mu nasiha ga alhazanmu da Allah, zaman nan na Mina ana fuskanta haɗurra masu ɗimbin yawa. Daga cikin haɗurran akwai haɗurran da sukan kai ga aikata al'amuran da Allah ya haramta na kwarkwasa da fasikanci. Mata da 'yan mata na tikari sukan je su kewaye alhazanmu su ta ainihin zolayarsu da hira da fari da ruɗarsu da ainihin wato maganganu waɗanda ba su dace ba. Alhazai sai a yi a hankali.
Abu na biyu, alhazai kowa ya taka tsantsan da dukiyar shi, musamman jakakka da handset ɗinka, saboda yayin da alhazai suka kwanta bacci duk shekara akwai yara 'yan ƙanana waɗanda ake turo su suna sace wa mutane handset sanda suka saka shi a caji. Alhazai sai a kiyaye wannan. A wannan rana ta yau, ranar ainihin tarwiya, Alhaji zai ainihin ɗaura haramin shi kamar yadda ga mun ɗaura, amma Alhaji ba zai ainihin biyo da haramin shi ta ƙarƙashin kafaɗa ba haka, ba don komi ba, saboda wannan ana yin shi ne kaɗai a wurin ɗawafi na ainihin ƙudumi. Amma a ɗawafin da zai biyo baya, ɗawafi na hajji da ɗawafi da ya shafi ainihin wato na ifada, to duk ba a yi. ‘Yan uwana alhazai, ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana, Allah ya kiyaye mu daga dukkan haɗurra da sharrori. Sannan alhazai a yi taka tsantsan game da yawan yawace yawace a rana da makamantan haka, saboda ka a samu galabaita da kuma gazawa. Na kira zuwa ga 'yan uwana alhazai akan mu yawaita addu'a ga kanmu da 'ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu da iyayenmu da kakanninmu da malamanmu. Mu yawaita addu'a zuwa ga ainihin ƙasarmu, Allah ya zaunar da mu lafiya. Mu yawaita ainihin addu'a akan duk wani sharri, Allah Maɗaukakin sarki ya raba mu da shi a duniya ko lahira. Da wannan ainihin zan ɗan saurara a nan kafin Allah ya kai mu waɗannan ranaku waɗanda zan ci gaba da bayanai akan waɗannan al'amura ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Abu Abdulrahman Muhammad Awwal Adam da aka fi sani da Albani Zaria nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda.